Mijin da aka wa abin fa gashi fa a zaune fa, tun safe yana nan gurin, ga lauyoyinsa a zaune. Haba, ka tausaya, a tausaya ban Allah a zuwa.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a karon farko fa hukumar Hisba ta fito bainan nasi inda ta kora bayanai, ta yi cikakken bayani kan wannan rikici da yake faruwa na wasu maza guda biyu da mace ɗaya, wanda a halin yanzu shi mijin matar mai suna Usman Buba shine wanda ya shigar da wannan ƙara, yana ƙarar mai suna Auwalu Ɗanladi kan cewa yana neman matarsa, wanda a halin yanzu wannan rikici fa ya yi tsamari har ta kai ga Malam Ibrahim Daurawa ya fito bainan nasi ya yi faifan bidiyo inda ya bayyana halin da ake ciki kan wannan rikici. To baya ga haka kuma Malam Ibrahim Daurawa ya ƙara da cewa lalle Auwalu Ɗanladi ya ƙi karɓan gayyatar su daga hukumar Hisba. Wato wani gayyata ne wanda aka tura masa kan cewa ana neman shi saboda a yi sulhu, saboda dama matar ta nemi da a yi sulhu. To an zo, mijin ya zo ya zauna a gurin Hisba ya wuni, amma wancan shi Auwalu Ɗanladi wanda ake zargi ya ƙi zuwa, wanda hakan ne ya ƙara shigar da wannan rikici faɗawa cikin cakwalkwalin cakwakiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon inda Malam Ibrahim Daurawa ya yi wannan bayani salla-salla, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mijin da aka wa abin fa gashi fa a zaune fa, tun safe yana nan gurin, ga lauyoyinsa a zaune. Haba, ka tausaya, a tausaya ban Allah a zo ana zargin mace kuma mijinta da 'ya'ya tsakaninsu da kuma wani mutum wanda yake ɗauke da mukami, da kuma wannan ita ma ya babban gida ce, shi ma dan babban gida ne, shi ma dan manyan mutane ne. A ce an yi wannan abu kuma ya shafi iyalai, ai ba wanda zai ji daɗin faruwarsa. Amma muna tabbatar muku ta ɓangaren Hisba, dama abin da za mu ba mu ne muke yin shari'a ba. Mu abin da muke Hisba, mutum ya mana complain kuma Hisba ta yi aikinta. An mata complain, ta je ta kamo mai laifi, kuma aka zo aka ce ai sulhu, kuma Hisba ta ba da dama ai sulhu, saboda shi ma mijin ya yarda ai sulhu, shi ma ya yarda ai sulhu. Amma aka zo sulhu, wani daga ciki ya bata sulhu. Kin yiwan sulhu ne sa aka tafi kotu. Kuma duk da haka muka ƙara ba da dama saboda abu ne na family a zo a ƙara yin sulhu, da kuma gashi ba su zo ba. To kaga gashi mijin kaga yana nan a zaune da komai da wakilansa cewa sun yarda cewa tunda Hisba ta yi iyayenta ta sulhunta abin nan ya kiwa, to abin da ya tafi kotu. Da haka muna kira ga shi ya kawo kansa hukumar Hisba domin mu miƙa shi zuwa ga kotu kamar yadda doka ta tanada.